La da muka je na ga hotel ɗin da aka gina a Madina ana saukar baƙi da sunan Sayyidina Usman, sai da na hawaye. Na je bakin gurin, na tsaya na kalli gurin. Wai yau tsakaninmu da Usman ya fi shekara 1400. Amma cikin hikima ta Allah, gona rijiya ce Usman ya siya. Saboda wani Bayahude yana da rijiya, kuma samun ruwan daɗi a da sai ga wata rijiya da zartsi, wata da daɗi. Don an samu mai daɗin, to ita ake sai ta zama ta sha, mai zartsin kuma ta zama ta wanki da wanke-wanke da shayar da dabbobi. Don ka samu rijiyar ruwan daɗi, to sai ka dinga sai da guga ɗaya dirhami 1, saboda ruwan mai tsada ne, na sha ne. To sai ya zama wannan yana wa musulmi tsada. Sai Sayyidina Usman ya je ya same shi ya ce, siyan min da rijiyar nan in sallame ka. Sai ce a shi ba zai siyar ba. Yace to shikenan, siyan min da rabi. Yace to ya ake sai da rabi? Yace yawwa, in ka siyan min da rabin rijiyar, to rana ta sai in sa kuɗi na, kai ma rana ka sa kuɗinka. To bai fahimci cewa Sayyidina Usman ya fi shi iya kasuwanci ba, sai iya da aka ciniki a haka. Da haka ya ɗauka tunda Usman ɗan kasuwa ne, wataƙila a ranar sai sa dirhami 2, shi sai sa ɗaya, kaga sai ya fi samun kwastoma a ranarsa. To sai Sayyidina Usman an gama ciniki sai ya ce to jama'a, yau na ranarsa ce, ɗiban da za a yi kamfaninsa ne, gobe kuma kamfanina ne. To sai Sayyidina Usman ya ce to duk rana ta ya zama kyauta. Da haka ranar ba Yahude ba kowa, har Yahudawa duk sai suka koma ranar Usman. Sai zo ya ce wa Sayyidina Usman, to yanzu yadda za a yi, su yi nawan ma. Sai ya ce to nawa za ka siyar? Ya ce ko nawa ma ka siyar za a asara zai yi. Kamun dabara ta 'yan kasuwa. Kaga ranar ka kyauta, rana na da kuɗi, ta wa zai zo rana na? To sai Sayyidina Usman ya cika ma kuɗi, sai zo rijiya ta zama tasa, sai ya shela ya ce kowa ya zo ya sha ruwan nan kyauta. To wannan rijiya sai Allah ya sa ta yi tsawon rai, ta daɗe ana har yanzu tana nan. To da yake ana yawan ɗiban ruwa, sai ya zama gindin gurin kullum a jiƙe yake, a jiƙe yake, a jiƙe yake, har sai aka shushuka dabinai. Daga nan sai ya zama gona ta koma tsakiyar ta gona a rijiya, amma kuma duk gefenta gaba ɗaya zama dabinai. Waɗannan dabinai da daular Usmaniya suka zo, sai suka ce to wannan gona a kewaye ta, ai ta Usman ce. Tunda ta Sayyidina Usman ce, to wannan dabinan ya zama waƙafin Sayyidina Usman. Don haka sai suka buɗe account, suka ce an tara kuɗin, rabi a dinga ba talakawa kamar yadda Usman yake yana da rai, rabi kuma a dinga zuba masa account. To yanzu bankunan ƙasar Saudiya da an buɗe account da sunan Sayyidina Usman. Wannan account ɗin na Sayyidina Usman ne. Shi yana can shekara 1400, amma yana da account a cikin bankunan ƙasar Saudiya. To da zamani ya zo, dabino ya zama ba zai iya zama ya ba zai iya samar da kuɗin da ake so ba, sai aka tattara wannan kuɗi da aka tara da kuɗin dabinan gonar Sayyidina Usman, sai aka zo aka gina masaukin alhazai mai hawa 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 hawa. Sai ya zama masu sauka a wannan masauki, duk kuɗin da aka samu sai a raba biyu, rabi sai a ba wa miskinai da marayu da kaza, rabi sai a ajiye Sayyidina Usman a bankinsa. Wannan rabin da ake tarawa kuma yanzu a iya kuma siyan wani fili, sai a sake gina wani masaukin baƙin. Shi kuma wancan rabin da ake samu, kamar an samu miliyan 100 misali a wannan shekarar, to miliyan 50 sai a je a yi masallatai, a yi makarantu, a taimaka tafizul Qur'an, a ba marayu, kuma kowanne cek ɗin da sunan Sayyidina Usman ake sa masa hannu. Dinnurai. Yanzu ba Allah ba zai wa mutum wannan? Ka kana nan kana ta shiriri takka. Saboda haka wannan addinin ba wanda ya sai rushe shi, tunda ba kai ka kafa shi ba. Su ma mustashriqun da suka zo suka yi suka yi suka yi suka shigo, wani ma zai zo ya ce ya musulunta, a ɗauke shi ya zama ya dinga ɓata musulunci, sai ga Allah ya tona asirinsa. Ba abin da ba su ba su kawo ƙarshen musulunci ya gagara. Akwai lokacin ma da suka buga Ƙur'ani suka ciccire wasu gurare, suka cika ayoyi. Malam yana faɗa hannun alarmomi suka ce wannan ba irin wanda muka sani ba ne, nan ba ɗigo ba ne, nan can mene, nan kan mene, nan kaza, nan kaza, nan kaza. Suka ce wannan a fitar da shi.
To wai sai ƙara Qur'ani a wani abu ga waɗannan gangarayen Allah ya aje masa. To yadda Alƙur'ani yake da gangaraye, haka shi ma hadisi yake da gangaraye. Wani in ya zo na fara maka haddasana tun daga hadisin innamal a'malu binniyati, sai ya je maka kalimatani kafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi subhanallah. Shine hadisin ƙarshe a cikin Bukhari. Shi ma yana da huffaz ɗinsa. To da haka duk waɗanda suke wannan ɓata kansu lokaci suke yi, kuma ku daina kulawa da su, kawai ɓata kansu lokaci suke. Ba wanda isa ya tsayar da Qur'ani ko ya tsayar da hadisi ko ya tsayar da fiqhu, baka isa ba.